Masu tauraron mu, kai tsaye muna tare da ku a wannan lokaci, wato kungiyoyi kenan da suke ta karrama Tambuwal. Wato kai tsaye ga wannan ƙungiya da ake kiransa Trusted for Northern Youth Awareness, sun zo za su gabatar da wannan masu. Wato Mama Sani, me zaka iya cewa kafin su shiga cikin wannan magana a gurguje?
To, da yake kaga jama'a, wannan ba wani abin mamaki ba ne ganin irin kungiyoyi da suke bibiyar yadda wannan harkokin wasanni, wanda idan aka duba harkar wasannin gargajiya a duk Najeriya babu, ko in ce ala wanda suke na al'adu, babu wasa da ta rage irin wasan dambe gargajiya, wanda kuma da kowa da kowa zaka gani, da kowa da kowa ya shiga ciki, wanda hasali kaga mai wasan da aka sa a madadin masu martaba shugabannin, wato sarakuna da kuma. To, wannan abin a zo a gani ne, kuma za mu haɗa kuro mu ji wannan jawabi.
Abin da zai dogara da kansa. Muna daɗe muna jin wannan labari tun kafin mu shigo nan yankin, wanda zan ce watan da ta wuce mun zo nan Gusau wajen mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, sai muka samu labarin, muka ƙara samun labarin shi gudunmuwan da wannan mai gida namu yake badawa. Wannan yasa muka yi tattaki don mu zo mu bashi lambar girmamawa domin ƙara masa ƙwazo mu don yabon irin ayyukan da yake yi. A gamsasshen bayani dai muna tare da, kamar yadda na gaya muku, shugabanmu na ƙasa, Comrade Ahmad, shine zai ba ku bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. My name is Comrade Ahmed Munga, the president of the Trusted Northern Youth Awareness of Nigeria, and I feel greatly honored to speak with you at this time and to intimate you about our organizations. As we all know, peoples and the nations of the world cannot stand alone without helping one another. Nations depend upon nations for trade, education, culture, and other reasons, and poor nations depend for rich countries for gift, loans, and workers so that we can become rich. Now, example of rich countries that we have in the world, like American, United Kingdom, etc. These countries have industries which need some materials and which they do not have in their own country. So it will interest you to know that our organization, the Trusted Northern Youth Awareness of Nigeria, is a non-governmental, non-political civil society organization. The organization, with the headquarters in Abuja, it was established to focus on community development, governance, women and youth development as part of our objective in promoting social accountability and good governance. The organization has in the past recognized several individuals through Award of Excellence in recognitions for their contribution toward the development of northern Nigeria. In this regard, in the last 3 years alone, we worked in collaboration with seven sister organizations in Nigeria for the induction of more than 20 individuals into our Hall of Fame. These are the Trusted Northern Awareness of Nigeria that it has been looking for and to associate with. Sir, your best antecedent cannot be counted on our fingerprint because it represents service, hard work, community and knowledge. Wannan award da zan ba wa shi shugaba Ambassador Tambuwal, award na ƙarin girmamawa saboda kula da matasan da ya jihar Sokoto da kuma ci gaba da ya kawo a zamanance. So a madadin iyayen ƙungiyar na Najeriya gabaki ɗaya, da Sarkin Daura da Sarkin Kano, muna so mu amfani da wannan damar miƙa wannan award ɗin da muka bashi na 2025 na girmamawa for his excellent service to the people of Sokoto State and Nigeria at large. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yi magana, yi magana. Wato za su gabatar da wannan karramawa, duk da jawabin da suka yi da Turanci ne suka gabatar da shi. To, wannan karramawa kenan da za su gabatar ga shi Tambuwal, wanda yake a mamallaki wannan gidan damben, akan irin ƙoƙarin da yake yi. A cikin jawabin da ya duka yayi magana akan wato wannan kare matasa da suke yi daga shiga wasu yankuna na shaye-shaye da wasu abubuwa, wanda za ya yana kaddamar da wannan, wato yana kaddamar da wannan kyautar ne, ko in ce karramawar, ga ambassador kuma president na ƙungiyoyin damben Najeriya, wato Ahmad Tambuwal. A wasu yi duba ne wato bashi wannan Kyautar ga irin ƙoƙarin da yake yi ga wato ganin cewa an tsaftace matasa sun zama nagari, sun zama wato mutanen kirki a wannan yankin, musamman a jihar Sokoto, wanda kaga a baya wannan makon da ya gabata an ba shi karramawa ta wato gidan damben da shine gidan damben shi ya zo na ɗaya a matsayin gidan damben da fi kowane gidan dambe tsafta a Najeriya. Kuma sai ga shi wannan ita ma wannan ƙungiyar ta ƙara da nata, an ƙara karrama shi daga wato ambassador, kuma ga wata karramawa duka dai a daidai wannan lokacin da shi ma Tambuwal zai gudanar da jawabi.
Na gode ƙwarai. Wannan ɗaukaka ba ni ba ne, Allah ne.
Allah shi gwada mai a rantsarsan gwamnan Sokoto. Daga baya in wuce in zama shugaban ƙasa na Najeriya. Na gode ma wannan ƙungiya da zaɓe na da ta yi, kuma na gode muku ku 'yan kallon jihar Sokoto, don in ba don ku ba, ba za a ma gane akwai wannan gidan ba. Kuma na yi alkawali da yau ban sake faɗa da ku. Ko bi kun kai min na yi muku. Saboda wannan abubuwa na ɗaukaka da karramawa. Wannan Trusted Northern Youth Awareness, I am really very happy and appreciable for you choosing me to be one of your people that will get this honor. This indicates my commitment and dedication to the development of youth and the entire northern Nigeria. I really appreciate you and I'm really very happy. I pray to Almighty Allah to take you back to your destination safely. And I pray also for this honor to be reasonable, to add to my CV. I wish one day I will call all of you to be here when I want to be sworn as the executive governor of Sokoto State, inshallah.
Thank you very much.
Da agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad, Jamilu Jama'a ce ke tare da ku fafata a wannan wasa. Shagon Lakwabi hada hagun mai kallo. Mai Sallah shiga mai kyau, Mai Sallah ga kyakkyawan farmaki, ya rama farmaki kowanne kariya zara ta Mai Sallah, Mai Sallah, Mai Sallah, Shagon Lakwabi dafa ya gaji da'ira ta 18, killata da daga sakwara da Lagos da'ira ta 18. Wannan kyakkyawan tsaro ne, kyakkyawan tsaro ya keta cikin ƙasa da minti guda. Alwashin cewa dole sai sun buge shi.
Wato Shagon Autan Sani Gidan Ɗanka ne da kuma Mai Sallah Shagon Jamash. Kai, shagon ma Alhaji Baban Gida saba a bari duk da yake na mance. Wato Mai Sallah Shagon Jamash, kai, Mai Sallah Shagon Jamash, Jamash Shagon Kahawa, ga dukkan alama yana ɗaukar wato training atisaye, ya sanya wato salon rawa ya canza ga dukkan alama.
Wato dai babata Shagon Jiniyo dan dambe ne wanda ya tashi daga Guramada ya dawo Jamus. Mai Sallah na kai kyakkyawan farmaki, Shagon Jiniyo yana kai kyakkyawan farmaki a wannan wasa, wanda wasa ce ta cin rani tsakanin dan wasan da ya tsalle ya bar Guramada ya koma. Shiga mai kyau, Shagon Jiniyo, Shagon Jiniyo ya tsinci hannun Mai Sallah sama. Shagon Jiniyo, Shagon Jiniyo ya killace shi da daga shakwara da Lagos daira ta 18. Wannan shi ake kira kyakkyawan tsaro. Tabbatumi na farko, Shagon Manu, Manu Shagon Garkocin Do. Ta nan ne za ku gane fafata da ɗan Bici yake yi da Manu Shagon Garkocin Do, cewa wasa ne mai hatsarin gaske. Kafin ɗan Bici, Shagon Manu yana ƙoƙarin sarrafa farmakin tazara da ke tsakaninsa da shago wannan awo Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gidansu mai yasuwa, Sha'aibu Aleri, Kebbi State, karamar hukuma Aleru, Tahir Bello Dan Bello ya ci Allah sa wasa lafiya tashi lafiya. Dr. Masar Banda Nasaru, Jabir Bigi Sokoto. Har yanzu dai wannan wasa minti 1 ba farmaki a wajen Manu Shagon Garkocin Do. Rufiya mai kyau, Manu na tsaye na kai farmaki. Manu, Manu Shagon Garkuwar Cindo na awo da fasawa, shiga mai kyau. Shago Ɗan Asabi, Shago Ɗan Asabi, Manu Shagon Garkuwar Cindo ya gaji da ta 18 inda ake fafata wannan wasa. Manu Shagon Manu, Manu Shagon Garkuwar Cindo, Shago Ɗan Asibi, Shago Ɗan Asibi na tsaye. Manu Shagon Garkuwar Cindo na sarrafa makin tazara. Kafa kafa, Manu, Manu Shagon Garkuwar Cindo ya yi shago. Manu shiga, Shagon Ɗan Asibi ya hana Manu Shagon Garkuwar Cindo sakat, yana sarrafa farmakin tazara. Shagon Manu na neman ya karya tsaro. Manu, Manu Shagon Garkuwar Cindo, Burama da shiga mai kyau. Shagon Ɗan Asibi ya kai ƙoƙari wajen riƙe wannan wasa zuwa minti guda. Manu ya killace shi da daga sakwara ɗan Lagos. Dama na ce nema yake sarrafa marakin tazara, inda shi ne gwagwagun 'yan wasa ke amfani da wannan dama domin kai farmaki ko gujewa farmaki mai hatsarin gaske. Karfe 6 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye na yaso babban lamba. Don ba ne fafata a tsakanin Wasiƙa Tero, hannun hagun mai kallo. Tero Musa na gaba maganin babban sa sabon garin Gobe ranar jawo gida saba bari. Tero yana tsaye.
A ci gaba da dambe.
Wasiƙa Tero.
Sai na cikin dambe ya gyara.
Tero.
Waɗanda dambe guda biyar.
Tero, Tero, Tero. Fafata wannan wasa da ake tsakanin Tero daga ɓangaren arewa ta wannan mai Tero yaro daga ɓangaren Gurmada. Wasiƙa Tero, Tero, Tero yana ƙoƙarin sarrafa farmakin tazara tsakaninsa da Wasiƙa. Wasiƙa Balagada, Tero, Wasiƙa Balagada, Tero, Wasiƙa Balagada, rataya Wasiƙa, Tero, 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 ana ɗauki ba daɗi. Tero, Wasiƙa, Tero da amfani da fifikon tsayi. Tero, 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 Wasiƙa yana kundin bala. Tero, Wasiƙa, Tero, ɗauki ba daɗi a wannan wasa da ake fafata nan. Tero, Wasiƙa, Tero ya kai shi yana ta 18. Tero, Wasiƙa, Tero shiga rataya. Tero, Wasiƙa, Tero, Tero. Fafata wannan wasa da ake yi tsakanin Tero a gari mai albarka Sokoto, gidan Ahmad Tambuwal ya da su fafata wannan wasa dan batulmi na biyu. Wasiƙa, Tero, kowane na jin tsoron Kulumboto. Musa na gara maganin babban sa sabon garin Gobiyar. Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Muresuwa. Usman mai kifin gayu, kifin ka ya ɗara wa nama daɗi. Abatuwa Lagos. Muhammad Yau ɗan sandan Najeriya mai gacar boda. Sano su kwanca mai gidan kallo birnin Magaji. Algeria ya tarasa Faisal na dogon auta. Faisal Faisal na dogon auta Aljeri ya haya tarata. Faisal ya zo mace. Ya shiga irin wanda Zazu ke yi. 6:30 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jamilu Jama'a ke tare da ku katse a nan ya so babban lamba, inda fafata da ba ne tsakanin Kafu da Buci da me a wannan wasa mai daraja na farko a damben yara, wanda aka sa kuɗi tsakanin su, duk wanda ya ciki buge mutum biyu fulan ya samu. Kafu da Buci, wanda kowannensa Kafu da Buci na kai kokarki. Bagon Zazu ba kan wallasa ba ne a wasa. Kafu da Buci, Bagon Zazu, Kafu da Buci na gwada technical analysis wajen kaucewa farmakin tazara. Zazu, Kafu da Buci. Musa da gama maganin babban sa sabon garin Gobiyar. Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Baresuwa wanda ke kan hanya, muna addu'a Allah kashi lafiya da shi lafiya. Aminu Fansi Abu Matawalle, Jabir Sada Bigi Sokoto, duka suka ce Allah sa lafiya ta ji lafiya. Shiga mai kyau, Bagon Zazu, Bagon Zazu rataya. Muhammad Sani gidan dare, yadda wannan wasa ake fafatawa, Bagon Zazu ba kan wallasa ba.
Bagon Zazu dan dambe ne wanda yana da wuyar dambe. Idan ka kula, sama da ƙasa yake nema, yana kariya kuma ya je sama da ƙasa, sama da ƙasa yake dambe. Dan dambe ne wanda yake da dauriya, yake da wuya, wanda kaga cikan gulma da kenan da kuma wato suka kira shi suna ƙara nuna mai ta inda zai taro, wanda Abu Matawalli shi ma chairman na Kudawan dambe a jihar Sokoto ya kira shi, shi ma yana nuna mai ta inda zai taro.
Dogon Mamman ya karɓi wannan ƙalubale wanda kai tsaye ya karɓi wannan ƙalubale kai tsaye. Ka ce gobe. 6:05 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye da dabba ne fafata a tsakanin Bagon Umar hannun hagu mai kallo, Bagon Biyu Sama'ila. Haɗuwa ta uku ke na tsakanin su, Muhammad Sani gidan dare.
Eh to, wannan ita ce haɗuwa ta uku tsakanin su ba kisa, wanda haɗuwa ta farko a shi ba to sai kuma wannan babata ta uku tsakanin su. Ga anan dai, wato tsakanin Abu Matawalle da kuma Aminu Fansi, wato duk su ne ciyamomi na gidan dare, wato a na gidan dambe. To Usman mai kifin yan gayu, wato Abatuwa Lagos, kifin ka har nama daɗi ga suna na gwarza. To Alhaji Yanusa mai agogo da gidan su da suwa da yake hanyar shi ta zuwa Lagos a wannan lokacin, muna fatan Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Kai Alhaji Baban Gida, ba ka so a saba a bari ga damben nan ne. Kai Alhaji Baban Gida ya ce wato ana kora mun Matawalle yana zoman cewa ga damben nan ne. Bagon Mar dan Bella ce ka san kai kai jamas.
Shiga mai kyau, Bagon Mari ya kyakkyawan tsaro, ya shiga mai kyau. Bagon Biyu, Bagon Maru, Bagon Maru rataya. Musa na gara maganin babban sa sabon garin Gobiyar. Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas bare zuwa. Wata yau dai na ga arewata wannan ba sun yi maja da su da kudawan dambe, wato abin da yake ban mamaki a wannan su maja da wannan, wannan kuma su maja da wannan.
Eh to, lalle ne kan yau arewatawa sun yi jama da sun yi maja da wato Kudawa kenan, wanda a wannan lokacin ganin cewa Bahagon Umaru, wato Bahagon Umaru dan dambe ne wanda haɗararre, ba guru ma ba, ba arewa ta ba, ya kai musu wuya. Ga shi ga Jango. Kaga wannan dambe ne dan ba wanda magoya baya suka zo su ga wato an biya yan kallo. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas ya ce yana maka fatan alkhairi kuma yana sama hanyar zuwa Lagos, musamman a wannan lokacin.
To Alhaji, muna maka addu'an Allah ya kai ka lafiya, Allah ya tsare, Allah da kai lafiya, Allah ba da abin da aka je ni ma kai tsaye. Usman mai kifin gayu, Abba Ciwa Lagos, kifin ka ya ɗara wa nama daɗi. Dr. Mansur Bardan Nasaru. 6:05 ne da agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a shi ke tare da ku kai tsaye da dabba ne fafata a tsakanin Bahagon Umar hannun hagu mai kallo, Bahagon Biyu Sama'ila. Haɗuwa ta uku ke na tsakanin su, Muhammad Sani gidan dare.
Eh, to wannan ita ce haɗuwa ta uku tsakanin su ba kisa, wanda haɗuwa ta farko a shi ba to sai kuma wannan babata ta uku tsakanin su. Ga anan dai, wato tsakanin Abu Matawalle da kuma Aminu Fansi, wato duk su ne ciyamomi na gidan dare, wato a na gidan dambe. To Usman mai kifin yan gayu, wato Abatuwa Lagos, kifin ka har nama daɗi, ga suna na gwarza. To Alhaji Yunusa mai agogo da gidan su ba ne suwa da yake hanyar shi ta zuwa Lagos a wannan lokacin, muna fatan Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Kai Alhaji Baban Gida, ba ka so a saba a bari, ga damben nan ne. Kai Alhaji Baban Gida ya ce wato ana kora mun Matawalle yana zoman cewa ga damben nan ne. Bagon Mara dan Bella ce ka san kai kai jamas.
Shiga mai kyau, Bahagon Mari ya kyakkyawan tsaro, ya shiga mai kyau. Bahagon Biyu, Bahagon Maru, Bahagon Maru rataya. Musa na gara maganin babban sa sabon garin Gobiyar. Alhaji Baban Gida saba bari Zamfara kwata. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas bare zuwa. Wata yau dai na ga arewata wanda ba sun yi maja da su da kudawan dambe, wato abin da yake ban mamaki a wannan su maja da wannan, a wannan kuma su yi maja da wannan.
Eh, to lalle dai kan yau arewatawa sun yi jama da sun yi maja da wato kurawa kenan, wanda a wannan lokacin ganin cewa Bahagon Umaru, wato Bahagon Umaru dan dambe ne wanda haɗararre, ba guru ma ba, ba arewatawa ba, ya kai musu wuya. Ga shi ga Jango. Kaga wannan dambe ne dan ba wanda magoya baya suka zo su ga wato an biya yan kallo. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas ya ce yana maka fatan alkhairi kuma yana sama hanyar zuwa Lagos, musamman a wannan lokacin.
To Alhaji, muna maka addu'an Allah ya kai ka lafiya, Allah ya tsare, Allah da kai lafiya, Allah ba da abin da aka je ni ma kai tsaye. Usman mai kifin gayu, Abba Ciwa Lagos, kifin ka ya ɗara wa nama daɗi. Dr. Mansur Bardan Nasaru. Da su fafata da maturmi na biyu, Bahagon Mar daga ɓangaren Gurmada. Hannun hagun mai kallo, Bahagon Biyun Sama'ila, inda an fafata da maturmi na farko. Bahagon Biyu, Bahagon Mar, haɗuwa ta uku a wannan wasa, wanda kowane wasan.
Gidan da na bashi 50,000. Kowa ɗan da arewa da kudu kwamfuta Umar.
Shiga mai kyau, Bahagon Maru, Bahagon Maru ya ga kyakkyawan farmaki. Bahagon Maru kowane karin sa da zamu sadakar maganin babban sa sabon garin Gobir. Bahagon Maru, Bahagon Umaru Gurmada, Bahagon Biyu Sama'ila. An sa ƙalubale na kuɗi ₦50,000 ga duk wanda ya bige Bahagon Umaru. Mama Sani yadda ba dole fa sai sun yi ji wanda buɗe ne saƙo ne ga wanda zai zo.
Eh, to Tambola ya ce ba kudu ba, ba kudu ba, ba arewa ba, duk wanda ya buge Bahagon Umaru a wannan gidan zai ba shi ₦50,000. Ganin cewa Bahagon Umaru kisa ɗaya ke da shi a jihar Sokoto, shine wanda wato cagon wato ba zamani Bahagon Dan Aliyu ya yi mishi a jihar Sokoto. Shi ɗaya kaɗai ne a ɗan damben da ya buge Bahagon Umaru a jihar Sokoto. Duk da ko Jango da ya zo da baya bayan nan yana da kisa, zamu iya ce akai huɗu ko biyar a jihar Sokoto. Sai gashi kaga wato yanzu kuma shi Bahagon Umaru da yake da kisa ɗaya, Tambola ya ce duk wanda ya buge shi zai ba shi ₦50,000. Wato wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ga 'yan dambe arewatawa da kuma wato kudawa. Idan kana ma wata jiha za ka shigo mota ka zo Sokoto ka buge Umaru, to kana da
Za ku yi sakwara ta yi ne akan cewa ko da zai zo shi ma ya shiga cikin zawarcin wannan.
A to sakwara kan yadda baka je da 'yan gurma da suke faɗi cewa ko mace mai kiɗi ta yi shi ba. So kaga wannan ba ƙaramin abu bane wato, amma za mu so mu ga ta fafata.
So Bahagon Umar karin sa a rantse, Bahagon Biyu Sama'ila karin kowanne a rantse, inda ake fafata wannan wasa a Giginya Memorial Stadium a Sokoto, gari mai tarihi, gari mai tarihin dambe, gari na masoya dambe.
Umaru ka zama bala'i Sokoto.
Dr. Mansur Wardan Nasaru, Muhammad Yau dan sandan Najeriya mai gacari boda, Jabir Sada Bigi Sokoto, duka saƙon da fata alheri ya shigo.
Hagun Zazu. Da kai da Bahaushe. A mutu kawai. Malam Umaru ya ce a mutu. Kawai Umaru su wallahi.
Abun Matawalle. Fafata da matsakaninsa da Abun Matawalle Jamilu Fassi daga ɓangaren Gurmada, inda wannan fafata ne wasa.
Aminu Fansi.
Bagon Mar yana shirin shaka mai ka Bago Umaru, Bago Biyu Sama'ila, Bago Umaru, Bago Biyu Sama'ila, Bago Biyu Sama'ila, Bago Umaru, Bago Biyu Sama'ila na ɗauki ba daɗi. Bago Biyu, Bago Umaru, Bago Biyu, Bago Umaru, Bago Biyu, Bago Umaru, Bago Umaru, Bago Biyu, Bago Biyu a kakar Bago Umaru, Bago Umaru, Bago Biyu Sama'ila, Bago Umaru, Bago Biyu Sama'ila, Sarabu Bago Biyu Sama'ila, Bago Biyu Sama'ila, Bago Biyu, Bago Biyu Sama'ila. Gaba da tsakanin Aminu Fasi da Satse. Aminu! Rafa, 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 rafa.